Nan ne da suka wuce a hukumar kastam ta Najeriya ta kama wasu makamai kusan 399 da kuma wasu ɓangarori na makamai a iyaka ta ruwa wadda ake kira Tin Can Island Port. Wa wayannan kama makamai ba ƙaramin tasiri suke da shi wajen inganta tsaron ƙasa da kuma kawo zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ba. In ba a Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Aliyu Mai Wada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kastam ta Najeriya, kuma mukaddashin controller na kastam. A kwanakin nan ne da suka wuce a hukumar kastam ta Najeriya ta kama wasu makamai kusan 399 da kuma wasu ɓangarori na makamai a iyaka ta ruwa wadda ake kira Tin Can Island Port. Wa wayannan kama makamai ba ƙaramin tasiri suke da shi wajen inganta tsaron ƙasa da kuma kawo zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ba. In ba a manta ba, a kwanakin baya ma a shekara ta 2024 custom sun kama wannan makamai a garin Fatakwal, waɗanda da kuma alburushai da aka kama su ma. Da kwai hukuma wadda take ƙarƙashin babban mai bawa shugaban ƙasa shawara harkar tsaro wadda ake kiranta National Center for the Control of Small Arms and Light Weapons. Bayan wannan kamu, ita take da haƙƙin a miƙa mata wannan kaya, ta bincike akan wannan kaya, sannan kuma a salwantar da wannan kayan, da kwai abin da ake kira destruction na wannan kaya. So a ciki ne muka samu wani labari mara daɗi, wani wanda yake muke da kyauta da zaton ba zama yake a cikin Najeriya ba, yake ƙoƙarin rura wutar ƙabilanci da kuma yin zargin da ba shi da tushe ga shi babban mai bawa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro. Wannan bawan Allah da ya wannan abu, na farko ya kawo magana ƙabilanci tsakanin Hausa da Bafulatani, wanda yake ƙoƙarin raba kan al'umma, ya kawo rashin zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Saboda haka mu a hukumar custom, duk inda muka ga kaya an shigo da su wanda bai halatta ba ta iyaka ta ruwa ko ta tudu ko kuma ta iyakokin sama, za mu kama wannan kaya domin kare rayukan al'umma ta Najeriya. Idan aka bar kayan nan suka shigo, idan za su yi illa, ba za su zaɓi ƙabilar mutum ba kafin su yi mai illa ba. Ba ruwansu da ko Bahaushe ne kai, Bafulatani ne kai, Ibo ne kai, ko kuma Yoruba ne kai, dukka ba su bambancewa tsakani. So muna kira ga al'umma da a guji yaɗa irin waɗannan labarai waɗanda ba su da tushe, kuma kusan labarai ne waɗanda suna da tasiri, za su iya yin tasiri wajen rarrabuwar kai a cikin al'ummarmu. Abin da muke nema shine haɗin kan al'umma, a gudu tare a tsira tare. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan Najeriya. Babban shugaban hukumar kastam ta Najeriya, wato Bashir Adewale Adeniyi MFR, ya ba da wannan kaya kuma ya miƙa masu, kuma waɗanda aka kama ake zargin su da shigo da wannan kaya an kai su kotu, kuma ana tabbatar cewa kotu za ta hukunta su akan abin da aka in an same su da laifin abin da suka yi. Babu abin da ya kawo kabilanci ko ya kawo tuhuma ko wani abu a cikin wannan kamu da aka yi, illa ya zamanto cewa mun samu ƙasa wadda zaman lafiya shine a aula a cikin wannan ƙasa. Allah ya ƙara bamu zaman lafiya wannan ƙasar tamu Najeriya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mu. Waɗanda kuma suke neman su raba kawunan mu, su kawo rashin zaman lafiya, Allah ya mana maganin su. Mun gode, Allah saka lafiya.